بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A kwanakin nan akwai wani bidiyon wani shakiyin mutum da yake sanye da rawani irin na Shi'a, wanda wasu tashoshi daga cikin tashoshin makiya Shi'a na Larabci kamar tasha Al'arabiya da Alhadath da kuma wasu shafuka a kafafen sada zumunta da kafafen yada labarai da suke yada shi, wanda yake maganganu iri-iri, wasu yana yin izgili ga Shi'a, wasu yana yin izgili ga Shi'anci, wanda a cikinsu yake kamar nuna shi abokin Sayyid Hassan Nasrallah ne rahmatullahi ta'ala alaihi. Yana nuna ai shi ma da wani kamar yana da wani babba ne a cikin Hezbollah da sauran maganganu irin waɗannan, wanda hatta maƙiyan Shi'a suna ta yaɗa shi, suna yi wa Shi'a izgili ko suna faɗan maganganu suna cewa to ga wani naku yadda yake faɗan masu ganganu a kanku, wanda hatta kai a cikin bidiyoyin nan dab da za a yi abubuwan da za ake yi suke faruwa a Lubnan, duk ya faɗi wasu abubuwan, har kashe Sayyid Hassan Nasrallah ya faɗi, za a kashe Nasrallah, za a kashe wane da wane da wane. Wasu abubuwan da yawan da ya faɗa sun faru.
ما أقول صادق بما أقول والله بكسر الهاء. الجيش الإسرائيلي سيدخل وسيجتاح لبنان وسيتقدم إليك. وأنا من هنا أقول لك، ولم أكن أريد أن أقول، ولكن هذه الإعلامية الكبيرة استدرجتني حتى أقول لك.
تفضل. تفضل.
اجمع شملك وعهد عهدك واكتب وصيتك، فمن اشتراك باعك اليوم.
Wannan ya ƙara sa alamar tambaya mai girma a kan shi, wanda kuma za mu yi bayanin haƙiƙanin wane ne wannan mutumi. Da farko dai shi wannan mutumi sunansa Muhammad Ali Al-Husaini ko kuma Sayyid Muhammad Ali Al-Husaini, kamar yadda mun lura za mu ga yana sa baƙin rawani, wanda asalinsa ɗan ƙasar Lubnan ne, ɗan Lebanon ne, amma dai yanzu yana zaune a Saudiya kuma yana da nationality na Saudiya, wanda sarkin Saudiya da kansa ya bashi wato ainihin jinsiya ta ƙasar Saudiya, ya zama cikakken ɗan Saudiya. Da haka asalinsa ɗan Lubnan ne, amma kuma a Saudiya yake, ko in ce yana da nationality yanzu na Saudiya. Ya yi karatu a Hauzar Qum, duk da dai bai wanye da Hauzar Qum ɗin lafiya ba, Hauzar Shi'a ta garin Qum mai girma da albarka, wanda daga birnin Qum ya zamanto cewa akwai alaƙarsa da Hezbollahi, wanda wannan ya amfani da ita yanzu yake nuna shi wani ne, shi abokin Sayyid Hassan Nasrallah ne, kamar yadda yake nunawa. Ya kasance da ya dawo Lubnan, Sayyid Hassan Nasrallah da kansa ya sa masa rawani, kamar yadda za mu gani a wannan hoton. Shi yasa yake amfani da wannan hoton yake yaudarar jahilai ko wanda ba san wane ne shi ba. Da gaske ne Sayyid ya sa masa rawani. Bayan Sayyid ya sa masa rawani, sai zamanto ya nuna wato ainihin kamar yana tare da su a lokacin, ana tafiya ana tafiya da shi. To shi kuma babban matsalar wannan da ta kai shi ga halaka da halin da yake ciki a yanzu shine san girma. An jarabce shi da san girma da san shuhura da kuma san abin duniya. Waɗannan su suka halaka shi, kamar yadda za mu ji labarinsa. Bayan ya zamanto an masa rawani, sai ya masa rawani, sai ya zamanto ya ta ƙoƙarin sa'ayi ya zama ya sami yana da wata makana ko yana da wani guri ko kuma yana da wata cewa ko tasiri a cikin wato Hezbollah ko ya samu wani abu. To amma cikin taimakon Allah suka fahimci wane ne shi, ya zama sa an samu matsala, bai samu abin da yake so ba. To daga nan fa sai ya zamanto ya yi taware ko kuma ya ware ya koma gefe, wato ainihin ya fara wasu abubuwa wanda za mu je su daki-daki. Shi wannan wato ainihin Sayyid Muhammad Ali Al-Husaini, kamar yadda yake kiran kansa ko ake kiransa, bayan nan ya assasa wato wata tawaga ko kuma runduna da ya kirawo ta wai rundunar wato Larabawa ko 'yan Shi'an Larabawa da abin da ya kama da haka, wanda wannan rundunar tasa, kamar yadda za mu gani a wannan bidiyon, wannan rundunar tasa ya zamanto bai iya haɗa ta ba, saboda mutum ne kawai ba wai addini ko wani aikin hidimta al'umma bane a gabansa. Shi dai ya za a yi shura ya tara abin duniya. Ya zama abin nan nasa bai ci gaba ba, wanda da ƙarshe har ya zamanto ya fake wato ainihin ya samo mata a yi musu bidiyo da sunan wato rundunar mata zai kafa. Shi ba dai wannan bai samu ya cimma yadda yake so ba. Daga nan sai fa al'amarin sa ya watse a ƙasar wato ainihin Lebanon. A shekarar 2005 ko kuma 2006 Ya tafi wato ainihin ƙasar Birtaniya, inda ya je wajen Sheikh Yasir ɗan Yahya Al-Habib, wanda aka sani da Yasir Al-Habib. Ya je wajen su wato ainihin a Khuddamul Mahadi, inda ya je zauna da su, ya ta ƙoƙarin wato ainihin nuna zai yi aiki tare da su, shi ma yana tare da irin ra'ayinsu da manhajinsu. Ya nemi su ringa ba shi $2,000 duk wata akan zai je ƙasar Lebanon ya zama wakilinsu, ya ringa kira da irin kiransu, wanda a wannan lokaci bai samu karɓuwa ba shi ma a wajensu, domin ya nuna musu shi a shirye yake wato ya zamanto ya yi aiki irin aiki na ta'addanci da sunansu, ya je ya ringa kashe ahlus sunna. Suka ce a su wannan ba layinsu bane ba, ba karantarwa ahlul bait alaihi wasalam bane ba, inda ya watsi da su. Daga nan ya koma wato ainihin ƙasar Lubnan, kamar yadda zamu ji shi Sheikh Yasir Habib ɗin da kansa yana faɗa lokacin da ya zo wajensa abin da suka yi da shi.
مثل هذا المعمم اللبناني اللي اسمه محمد علي الحسيني، ما أدري إذا تعرفونه أم لا، سوى منظمة العرب، ما أدري شنو، الشيعة العرب، وسمى نفسه مرجع، المرجع السياسي لشيعة العرب. هذا نفسه لما جاءنا ها هنا واجتمع بنا وجناب الشيخ هم كان موجود، شنو كان يقول؟ كان يقول اجعلوني وكيلكم، اعطوني 2000 دولار شهريا، أنا أصير وكيلكم في لبنان وأدعو لماذا؟ لمنهجكم يعني، وأنا أؤمن بمنهجكم، إحنا لازم نسقط هؤلاء الرموز الخائنة المنافقة، بل إذا تريدون أنا أؤمن بالعمل الأمني، أؤمن بالعمل الأمني، يعني تصفية عرقية أو تصفية طائفية للطائفة الأخرى أسوي أيضا. اللي الشيخ ما قبل رد عليه بنفس اللحظة، تنرفز وقال له هذا بعيد عن أخلاق أهل البيت وهذا مو صحيح، شنو هذول أبرياء؟ فهذا يرد عليه يقول له شنو أكو سني بريء؟ يعني شوف المنطق. طبعا إحنا يعني ما تعاطينا معه ولا يعني عرفنا يعني هذا النموذج من البشر شنو هذا الأسلوب.
To daga nan kuma da ya ga dai yana ta yawo ya rasa samun mafaka inda zai fake ya ci abinci ya samu abin da yake so, sai fa ya tsallaka ƙasar Isra'ila ne kai tsaye. Kamar yadda za mu gani a wannan bidiyon da ɗaya daga cikin manyansu. Da ya je ƙasar Isra'ila ya shirya abin da ya shirya na biyan buƙatar zuciyarsa, ya dawo Lubnan. Aiko yana dawowa ƙasar Lubnan sai aka cafke shi. Ana cafke shi sai ya zamanto cewa aka yi bincike aka gano ɗan leƙen asiri ne, ya je ya shirya abin da ya shirya ya dawo. Take aka tasa kansa zuwa gidan wato ainihin yari, aka yi masa ɗaurin shekara 5. Aka shiga aka fita, aka shiga aka fita, aka fito da wannan mutumi. Bayan ya fito ya ci gaba da ƙoƙarin yin wasu abubuwa da suke nuna da yana lallai fa wannan mutumi akwai alamar tambaya a kansa, domin zaka ji har yaren Ibraniyanci ya iya na waɗannan mutane na Sahahina, ko kuma yaren Yahudanci ya iya shi, kamar yadda zamu ji a wannan bidiyon.
תדעו לכם, אנחנו בני דודים שלכם, בני הנביא אסמאעיל בן הנביא אברהם. אנחנו ואתם משפחה וקרובים.
Sannan kuma daga cikin abubuwan da suka sa alamar tambaya a kansa akwai haɗuwa da manyansu, kamar yadda muka nuna a bidiyo. Ciki da kuma yadda ya bayyana a cikin waɗannan kwanakin, kamar a tashar Al'arabiya da Alhadath, yana faɗa wasu maganganu waɗanda maganganun da yake faɗa shi dai ba boka ba ne, amma duk abin da ya faɗa, Isra'ila za ta yi kaza, za ta yi kaza, sai a ga ya faru. Isra'ila za ta yi kaza, sai a ga ya faru. Hatta kashe Sayyid Hassan Nasrallah da wasu abubuwa da ya faɗa ma wasu ma ba su faru ba, amma dai ya faɗa abubuwa da yawa sun faru, wanda wannan ya ƙara sa alamar wato ainihin tambaya a kansa.
والله بكسر الهاء الجيش الإسرائيلي سيدخل وسيجتاح لبنان وسيتقدم إليك. وأنا من هنا أقول لك، ولم أكن أريد أن أقول، ولكن هذه الإعلامية الكبيرة استدرجتني حتى أقول لك اجمع شملك وعهد عهدك واكتب وصيتك، فمن اشتراك باعك اليوم.
تفضل. تفضل.
Daga nan kuma wannan mutumi dai da ya ga yana ta yawo, yana ta yawo, ya rasa wato inda zai samu ya fake ya ci abinci ya samu abin da yake so na neman suna da samun duniya, sai ko ya tsallaka wato ainihin ƙasar Saudiya. A in nan ne ya shiga ya fita, aka shiga aka fita, sai gashi irin ya fito, ya zamanto cewa ya zama makusanci ga Wato ainihin gwamnatin Saudiya suka ja shi a jiki saboda sun samu wato ainihin irin waɗanda suke nema su yi amfani da su da sunan Shi'anci, inda za su ɓata Shi'a ko su biya buƙatunsu na siyasa. Sai aka ja shi a jiki, ana matsa matsayin to ga wani ɗan Shi'a ya zo, ga irin aƙidinsa, ga irin tunaninsa. Aka ja shi, wanda Sarki Salman da kansa ya sa aka bashi wato ainihin a jinsiya, ya zama cewa yana da shaidar zama ɗan ƙasar Saudiya. Wanda za mu ga yana da alaƙa, yana yin hotuna da shi Muhammad bin Salman da shi Sarki Salman ɗin, wato ainihin yana nuna cewa fa shi yanzu ya zama wato ainihin nasu. Yana yin wasu maganganu wanda sun saba aƙidar Shi'a da tunanin Shi'anci da abubuwa makamantan irin waɗannan. Tafiya dai ta tafi, ya ci gaba tafiya haka. In muna bibiyar shafinsa, ko in mutum ya bibiyi shafinsa na ainihin Twitter, ko in ce X, zai ga ya zamanto cewa yanzu yana yaɗa wasu abubuwa, kaga yana ta yaban cewa shi wato bawan Ali Sa'ud ne, shi su ne mawalinsa, shi a shirye yake hidimta musu, maganganu dai irin abubuwa kala-kala. Wannan daga cikin salon wannan mutumi na biyan buƙatar zuciyarsa shine dama tuntuni tuntuni tun kafin ya tafi Saudiya za a ga yana amfani da, yana da wayo, yana amfani da hotuna, duk da dai shiriri ta ce, amma shi ya ɗauka wannan wayo ne. Duk inda ya je zai ƙoƙari wajen manyan malaman Shi'a ko wasu sanannu a cikin gidan Shi'anci, yana amfani da damarsa, duk inda ya je a yi mai hoto, a yi mai hoto a nan, a yi mai hoto, wanda su ne tara su yanzu yake ta fito da su: gani tare da wani malam wane, gani tare da marja'i wane, gani tare da wane, gani tare da wane, kamar yadda muke gani a waɗannan hotunan. Ƙoƙarinsa wato ainihin ya nuna shi wanne. Haka in ya je cikin Ahlus Sunna, ko kuma in ya je wajen Kiristoci, ko in ya je wajen Yahuda, ya ta hoto dai, haka yake ta ƙoƙarin nuna shi wani ne. Wanda wato ainihin a haka ya zamanto cewa ya bayyana kansa, musamman a waɗannan kwanaki aka samu munafukan tashoshin wato ainihin watsa labarai suke ta yaɗa shi, ana ta nuna shi a matsayin wato ainihin wato shi wani wani ne a cikin Shi'anci, ko ya san Shi'anci, ko wani babba ne shi, wanda duk ba haka bane ba. Salo ne na yaudara na irin mutumin da yake so wato ainihin ya biya buƙatar zuciyarsa, ya samu abin duniya, kamar yadda muka bujiro da waɗannan takaitattun bayanai a kansa. Wanda su kansu Saudiya muna faɗa, in ya gama cin wato ainihin moriyar ganga, zai yada kauranta, domin kuwa mutum ne wanda mai neman abin duniya, duk inda ya ga zai samu abin duniya zai iya zai tafiyarsa. Ƙilan gobe kaga ya koma addinin Kiristanci ko ya koma addinin Yahudanci. Ba yau muka saba ganin wato ainihin irinsu ba. Da haka wannan mutumi a taƙaice yanzu za mu iya cewa kai tsaye ba ɗan Shi'a ba ne, maƙiyin 'yan Shi'a ne, kamar yadda muke gani yana fita yana faɗa munanan maganganu akan Iran, yana faɗa munanan maganganu akan wasu shakhsiyat na Shi'a da salo na yaudara, ko yana faɗan wasu abubuwa dai wanda kai da kaji ka san wannan cikakken ba Yahude ne, ko kuma mai aiki ga waɗannan mutanen ne sahahina, yana aiki ne ga Sahayuniyawa. Kuma za mu fahimci haka sosai ta wata fuska, kuma ka gan shi Ahlus Sunna ne zum, sai dai cewa menene ya sa, ko in ce ba Wahabi, sai dai cewa kawai ya sa wato ainihin tufafi irin na Shi'a. Dama da wannan suke yaudarar mutane. Ba zai yadda ya cire wannan rawani da tufafin da yake sawa ba, dan da wannan ne zai yaudari jahilai, kuma da wannan ne yake dan samun abin miya da abin da zai ci masa da zuma, kamar yadda muka nunnuna a cikin hotuna, da wannan yake amfani. Kuma a taƙaice, inda ɗan Shi'a ne, ba za mu ji yana faɗa wasu abubuwa da yawa da yake faɗa akan Shi'a, yake faɗa wasu abubuwa akan Iran, musamman ma mu ji irin aƙidarsa da yake da ita.
خليفة رسول الله أبو بكر الصديق والد السيدة عائشة رضوان الله عليهما، ونسلم على خليفة رسول الله عمر الفاروق والد السيدة حفص رضوان الله.
Yanzu dan Allah, wannan ɗan Shi'a ne? Da haka mutane kar su ruɗu, duk da naga wasu suna ta yaɗa suna cewa wannan ɗan Shi'a ne, ga abin da yake faɗa akan Hezbollah, ga abin da yake faɗa akan Sayyid Nasrallah. Wannan ita ce haƙiƙanin wannan halitta da ake kira Sayyid Muhammad Ali al-Husaini. A haƙiƙanin gaskiya wannan ce haƙiƙaninsa. Da haka ka a ruɗu da shi, ka a damu, irin waɗannan mutanen ne da maƙiya suke amfani da su domin su yaƙi Shi'anci, kuma Allah baya ba su nasara. Domin inda muke gode wa Allah, duk wata irin wannan shakhsiyat ɗin ko irin waɗannan mutanen da suke ƙoƙarin su yi amfani da su ko su kutso su a cikin Shi'anci, cikin taimakon Allah ana gano su, kuma haƙiƙanin su tana bayyana. Kuma aslan ma ba wanda ya san su a gidan Shi'anci, la a babin ilimi ko a babin jagoranci ko a babin siyasa, ba su da wani tasiri a ko'ina. Allah Ubangiji cikin taimakon Allah yana tona musu asiri, ba sa cimma muradunsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.